Bidiyo part 2. Kaga na gaya maka abubuwan da suke hana ci gaba, ko yake hana ka tara kuɗi, ko yake hana ka samun nutsuwa, ko kuma yana hana ka samun irin abun da ranka yake so, ko kuma in an ɗau maka alƙawari ba a cika. Mai gida, waɗannan abubuwan ka kiyaye su, da yardan Allah, Ubangiji mai yafiya ne. Sai dai ya ce zina in ka yi ba zai yafe ma ba. Matan da ka yi zina da ita, sai dai in ka je gun miji ya yafe ma, shi Ubangiji zai yafe ma. In ba haka ba, gwara kawai ka tona rami ka zo a wurge ka kashe. Zunubi insha Allah ba ya taɓa yafe. Me ya kai ka? Duniyan nan fa ka dawo, na dawo, wani ya dawo, wani ya dawo. Ka ce kai musulmi ne, musuluncinka kar ka yi wasa da shi. A musulunci Allah ya hana zina. Kai ko masu gumaka bokaye, akwai gunkin da suna amfani da shi, gunkin ba sa so a yi, a ringa jima'i. In ka yi gunkin zai iya kashe ka. Kaga makwara kenan, shaiɗan ɗin ma wanda yake cikin gunki, a wannan time ɗin baya son najasa. Saboda wanda ba naka ba najasa ce. Ka nema mata a waje najasa ce. Allah ya sa mutane sun fahimci magana yadda nake nufi. Mu je zuwa, dama na ce zan baka fatawoyi. Fatawoyi zan bayar yau, wanda in ka yi shi mai gida, za ka ga ikon Allah. Babu je ka dawo a ciki. Mu je zuwa. Za ka nema baƙin gawayi, ko ƙulli ɗaya ne ka saka a wuta, ya kama ya ƙone zama toka. Sai wa iya wannan ƙaramin tokan ka ɗauka ka saka a cikin wani gora na shan ruwa ko goran faro. Ba ka sa ciki ba, za ka riƙe goran faron ne, za ka yi wannan addu'a. Turu dilli fata atata atagiri, turdi turdi turuguruban, ka tofa. Turu dilli fata atata tagiri, turdi turba turguruban, ka tofa ciki. Kafa 11. Ba ka tofa ciki ba sai ka rufe. Amma zai kasance ka sa ruwa ya kai rabi sai ka rufe ka bari. In ya kwana, in gari ya waye, za ka ringa zuba kawai ka shafa fuskanka da jikinka ka fita mai gida. Za ka ga ikon Allah. Turu dili fata. Wallahi za ka ga ikon Allah. Ko kuma bari in baka wani kuma again mai sauƙi. Shi za ka nemo gawayi ne da yawa, za ka karanta jikin gawayin, sai ka sa gawayin a mukubar ko mangal, ka sa wuta ka fifita ya kama sosai. Sai ka yi addu'an a ruwa ka tofa, sai ka kashe wutan. Talaucinka ya mutu mai gida. Shi ne nake gaya ma, in har muka yi ido huɗu da shi fa wani abu zai faru fa. In har Allah ya so ka zo ni da kai mun zauna mun yi ido huɗu, akwai abun da zai faru. Ganina yana da wuya, samuna yana da wuya, kuma ba ko da yaushe nake da yarda ba, kuma aiki na akwai tsada. Ina faɗan maganan nan don jan kunne ne, in baka shirya ba kar ka kira ni a waya, don babu sassauci ɓangaren aiki. Na ɗauki alƙalami ko na daka itace ko na ɗauki biro, kuɗi za ka cire ma guda. Kaga wannan da nake ga TikTok shine garaɓasan da zan iya baku ku yi wa kanku. Don a rage waɗansu matsaloli su ragu, don wani pressure ya ragu, don wani zaman aure, zaman gida ya yiwu, don adalci ya sauka. Saboda mutum baka da shi, duk abin da ka yi za a ce talauci ne. Ma in ka yi abu ka samu ɗan abu kaɗan, hankalinka ya kwanta, waɗansu tunani da waɗansu mugunta zai fita a kanka. Amma in babu, kullum za ka ce wane ne ma asiri, kai ta ɗaukan zunubi. Ibada ma kana cikin ibada ba za ka san huɗu kai ko uku kai ba. Tsaban pressure. Dalilin da ya sa muke bayarwa. In ka kawo gawayin za ka ce, "Bismillah, mande dugu masa, a ye mande yiriba mine, a y'a minɛ mun na, a y'a minɛ saya la, a y'a minɛ mun na, a y'a minɛ faga la." Sai ka kira sunanka, in sunanka Muhammad ne, sai ka ce, "Muhammad, Ala n b'a fɛ i ka n sɔn nafolo la. Nafolo kana se ka n kɛɲɛ." Kawai ka ce, "Muhammad, nafolo kana n kɛɲɛ." Za ka karanta a gawayi so 30, ka fifita gawayi. Za ka karanta a ruwa so 30.
In gawayin ya ci ya kama gaba ɗaya, sai ka kashe da wannan ruwan. Mai gida, a ranan ma za ka ga canji. Wannan bai taɓa tashi. Ban taɓa bayarwa ba. Shi ne na gaya ma, in har na yarda zan yi ma bayani, mamaki ma zai baka wahala. Sai waɗansu abubuwa gaskiya in baka ji a bakina ba, mutane da yawa ba sa tsammani ma akwai wannan sirrikan har yanzu. To kimiyawo ne, na karanta kimiyawo ne. Na karanta technology sosai. Na karanta fulku. Na karanta rafa-rafa. Haka zalika, na karanta fiƙi shari'a. Karatu na lauyoyi na karanta fiƙi. Na zo na karanta Dabibur Rahama. Na karanta Alkur'ani. Na san barhuta sosai. Sanin barhuta na ma ya wuce misali. Na san ramli fiye da tunaninka. Saboda ni ne idan na ga dama, kai baƙo ne ban taɓa ganinka ba kwata-kwata, zan iya yin ramli, zan buga yanzu a kanka, zan gaya ma abin da yake aljihunka. Amma wannan fa sai na ga dama fa, ba wai ka zo ma ba, no, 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 sai na ga dama. Mai gida, sirrikan suna nan. In Allah ya ba mu time, za mu yi ta sako muku su. Idan ka ga dama ka ɗauka ka yi, in ba ka ga dama ba ka bari. Ba lalle ba dole. Ba sa kowa ba. In ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya oho. Ka ba ni kuɗinka ba, ba na son naka. Kar ka yabe ni, kar ka yi mun followers. Kar ma ka yi mun liking, ka kalli bidiyon in ka ga dama, in ba ka dama ba ka bari. Lakum dinukum waliya din. Zan sake bayarwa akan abubuwan da ya kamata. Akwai ƙananan tsuntsu suna cin hatsi, ana kiransu kanari. Mai gida, duk lokacin da ka ga talauci ya dame ka sosai, ka nema kan wannan tsuntsun kanari guda 11. Idan aka sirfa shinkafa, yana da dusa. Dusan da kan tsuntsaye ne za ka haɗa ka daka. In ya yi laushi, kullum da safe ka ɗauki kaɗan ka sa a wuta ka yi hayaƙi ka gani. Kai za ka ga ikon Ubangiji. Saboda ba sa shiri da shinkafa. Dole ne kuma in ka saka a wuta wani abu zai faru. Mai gida, wannan duk sirri ne mai sauƙi sauƙi. Mai gida, idan ka saurare ni, Allah zai iya canza ma rayuwar da kake ciki. In kuma ka saurare ni, Allah kuma zai iya sa duk abin da ka ɗauka ba zai yi ba. Saboda ni ba komai ba ne, ba kowa ba ne, Allah ne. Shi yake karɓa, shi yake amsa, amma ya ba mu sanadi, ya kuma ba mu hankali, ya ba mu kyakkyawan zuciya. Bai dame ni ka zage ni ko kar ka zage ni. Sai dai na san in ka cika cikakken tantiri, in har ka cika cikakken tantiri, ina nan Maiduguri ka zo. In ka gaya ɗaya zan gaya ma 1000. Ba fashi. Mu je zuwa ga azumi, ga cefane sai a hankali. Mai gida, kar ka damu. Kafin mangariba, kafin a kira, in la'asar ya yi sanyi sosai, ka nema ashuwaki, amma na aduwa. Ka yi ashuwaki da shi. Ka ringa ashuwaki da shi kaɗan kaɗan har lokacin shan ruwa in ya yi. Sai ka ajiye ashuwakin, ka kurkure bakinka. In za ka sha ruwa ne, a'a, in za ka yi alwala ne, ka yi sallah. Idan ka yi ka gama wannan ashuwakin ka ajiye shi. Ya kwana, in gari ya waye ka nemi wani abu ka yayyanka ashuwakin. Sai ka sa a daka maka shi. Ba an daka ba. Hanyar da al'umma suke bi, kamar hanyar da mutane suke bi, jama'a da yawa suna bin hanya. Ƙasan wurin ne fa za ka nema kaɗan, ka ƙara zubawa a cikin wannan abin da ka daka. Wanka ke da shi, ba a sha. Wanka ne. Wankan ma sau uku za ka yi wanka da shi. In sau ukun ya yi ka dakata. In za ka tabbatar Ramadan, Ramadan Karim, wata ne wanda Allah ya bambanta shi da sauran watanni. Mai gida, me ya maka? Baka ba Allah komai ba. In yayi niyya zai yi. Baka yi wa Ubangiji komai ba. In yayi niyya zai yi. Saboda ba za ka iya ba. Ubangiji shi zai baka. Kuma wa kanka Ubangiji yake sarrafa ka. In ka yi niyya to, in ba ka yi niyya ka bari.